اللهم يا ربنا إذا آتيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Kamar yadda aka ce babu wani abu guda ɗaya da za a yi magana a kai, amma dai an ce da ni a ruɗe muke, kuma kowa ya fahimci a ruɗen muke, amma ba wanda yake da tunanin yaya za a fita daga cikin wannan ruɗewa da abin da aka samu kai a ciki. To a tattaunawar da za mu yi a yau shine muke neman taimakon Allah maɗaukin sarki ya sa mu sami magani na ita wannan rudewa. To abin da nake so na jawo hankalinmu na farko a kai shine akwai wani karatu ƙasaitacce wanda mu musulmi muka samu a ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya bar duniya. Wannan karatu daga sanarwa a Madina cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, dukkanin sahabban nan sai kowa ya ji kamar abin da ba zai yiwu ba ne. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce Madina sai musulmi suka dawo kamar awaki a cikin gona ana tsala ruwa babu inda za su shiga. Haka Madina ta juye, sai na Umar radiyallahu anhu ya zara takobi yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi munajati da Ubangiji kamar yadda Annabi Musa ya tafi. Wanda duk ya ce manzon Allah sallama ya rasu da raftuhu bisa fiye haza, zan sauke kansa kawai. Kuma duk wanda yake gurin ya san ba da wasa yake ba. Sai na Umar da sai na Usman sai na Ali, ɗaya daga cikinsu sai ya zama gurgu ba zai iya tafiya ba, ɗaya sai ya zama bebe ba zai iya magana ba. Gaba ɗaya Madina ta ruɗe. To mutum ɗaya shine baya gurin. Sai na Abubakar radiyallahu anhu baya nan, yana awali a nan cikin Madina. Sai ya ji labarin an ce ga abin da ya faru, kawai sai ya taho. To da ya taho sai ya zo ya tadda halin da ake ciki, bai wa kowa magana ba. Sai ya bi mataki na musulunci na cewa duk labarin da aka kawo maka kar ka fara zartar da hukunci sai ka samu tabbas. Suna Abubakar bai tsaya ko ina ba sai ɗakin da manzon Allah yake alaihi salatu wassalam. Yana zuwa sai ya buɗe shi, ya kalle shi sai tabbatar ya rasu, sai sumbance shi ya ce ɗifta hayyan wa mayyita. To daga nan sai na Abubakar sai ya fahimci cewa ga inda raunin musulmi yake kuma yana zuba jini. A wani lokacin cutar da ta sa musulmi ko raunin yana buƙatar aidin wanda za a sa masa magani ya tsaida zubar jinin. Da ya fito bai ce wa kowa komai ba, sai ya nuna wa duniya adifa, wato sentiment, abin da zai taɓa zuciyarka kurin zuciyarka ta tashi tete, ba a shi ake so musulmi su tafi ba. Musulmi ana so su tafi ne akan turba ta ilimi. Da ya ga wannan da ya fito kawai sai hau minbari, sai ya gano me yake damun musulmi, rasuwar Annabi alaihi salam, sai ya maza sa magani a gurin. Sai ce ayyuhan nasu, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Wanda duk Annabi alaihi salatu wasallam yake bautawa to ya rasu, sai ya daina. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyul la yamut. In ku Allah ake bautawa to raye ne, shine matabbacin sarki wanda ba zai mutu ba. Sannan sai karanta wata aya cikin Qur'ani wadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke gaya mana ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'an wa sayajzillahu shakirin. Yana faɗar haka wannan ayar sai na Umar yadda takobi ce ya rasu. To musulmi sai suka nutsu. A nan abin da ya sa na kawo wannan, duk lokacin da al'umma ta samu kanta a cikin wani abu, to ba makawa dole sai an gano meye cutar kuma menene maganin da zai kashe wannan. Daga wannan sai na Abubakar ya kashe wutar gaba ɗaya.
To yana kashe wannan wutar tana mutuwa, kuma sai ya ji wata wutar ta tashi. Shine mutanen Madina sun tafi Saqibatu Bani Sa'ida za su zaɓi shugaba. Ga Annabi alaihi ba a gama ba a haɗa shi an jana'iza ba, amma ga matsala ta taso, ya nuna mutane to fa duk ran da al'umma ba ta da shugaba ta lalace. Saboda haka sai aka bar jana'izar. Ita fi Saqifatu Banu Sa'ida ya je aka dinga sa'isa. A ƙarshe tarar su Habbabu ibn al-Munzir suna zara takobi suna cewa minna amirun wa minkum amirun. A cikin ku akwai sarki, a cikin mu akwai sarki. Ya ce duk wannan ba za ta yi ba. Sai ce nahnul umara wa antumul wuzara. Mu ne shugabanni, ku ne waziranmu. Domin Ubangiji Qur'ani cewa ya lazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina, mu ne sadiquna, mu aka ce ku zama tare da mu, suka hakura. To abin da yasa na kawo wannan rudewar da muka yi ba makawa akwai dalilinta. Idan malamai za su zo a yi ta wa'azi, in za a kwana 1000 ane ko a shekara 1000 ane, muddar ba rashin lafiyar aka nemo aka sa magani ba, abin da zai amfani. Idan ka zo ka tadda itace ko ina rassansa sun bushe suna yaushi, kace za ka dinga ɗiban ruwa kana zuba wannan kayan aikin baban giwa. Domin a saiwar matsalar take nan ya kamata ka nema ka sa magani. To wannan al'umma ta mu yanzu ruɗewar da ta yi ta shiga cikin garari. To dalilin da ya ja mana wannan shine mun ɗauki, wato mun dawo masu ido ɗaya ne. Suwa masu ido ɗaya su ne wanda Allah ya ce ya alamuna zahiran min alhayatid duniya wa hum anil akhirati hum gafilun. Duniya kaɗai suka sani, amma dangane da lahira gafalallu ne. To duk wanda yake ba musulmi ba akan haka yake, mu ma musulmin sai muka komo haka. So da haka dole mu ruɗe kamar yadda kafirai suka ruɗe, dole mu kiɗime kamar yadda suka kiɗime, dole mu lalace kamar yadda suka lalace, dole mu yi rashin lafiya irin rashin lafiyar da suke, dole mu samu rashin aminci da rashin zaman lafiya kamar yadda suke ciki. Wannan shine cutar mu gaba ɗaya, cewa duniyan nan ita kaɗai muka saka a gaba, amma ba ruwanmu da wani guri da ba wannan ba. To amma ita kuma duniya an ce aqallu min alqalili wa ashiquha azallu min az-zalili tusimu bi sihriha qauman wa tu'mi wa hum mutahayyiruna bila dalili. Ita duniya duk inda ake wulakantacce to ita ce wulakantaccen wulakantacce. To in kuma kankanin a bakin a ita ce kankani, domin ko shekara kai a duniya kamar yadda Annabi Nuhu alaihi salam ya yi, lokacin da mala'ikan ɗaukar rai ya zo kana ganin sa sai ka ga rayuwarka gaba ɗaya ba ta fi walƙiya ba, ba za ta fi walƙiya ba, iya matsayinta kenan. Saboda haka kankanuwa ce. Ubangiji sai ya gaya mana bal tusiruna alhayatad dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Kuna fifita rayuwar nan ta duniya, amma lahira ita ce tafi alheri kuma ita ce mafi dawwama. To duk sai muka aje zancen Allah subhanahu ta'ala, muka ƙaryata, muka sa kafa muka take, ko da bakin huɗa ba a duk aikinmu mun yadda da mun ƙaryata wannan. To sai aka shiga aka tafi a irin waɗannan abubuwan. To wannan ita ce rashin lafiyar mu, ita ce cutar mu. To kuma saboda wannan ɗin ita duniya duk abin da yake cikinta ƙanƙani ne. Ɗan adam zaka tadda shi yana da buri, amma abin da zai biya masa buƙatun nan nasa na buri kaɗan ne. Buƙatun ɗan adam sun fi abubuwan da ɗan adam yake da su na biyan buƙatun. Sannan kuma duniya abin da yake tare da ita, duk ran da yake hannun wani to baya cikin hannun wani, sai ya fita. Yanzu gurin nan da nake tsaye, inda ƙafafuwa na suka rufe, duk duniya ba wanda ya rufe gurin banda ni. Idan ka ga wani ƙafafuwan su rufe gurin sai na bar gurin, saboda haka dole gurin da yake da irin kankantar ai tirgima a kansa. Makarfan ɗin nan da yake hannuna yanzu a duk duniya ba wanda yake riƙe da shi banda ni. In ka ga ba ni na riƙe shi ba to ya fita daga hannuna ya shiga na wani. To wannan abin da yake da kankanta irin wannan dole a yi ta rigima a kansa. Amma idan aka ɗauki hanyar Allah, idan duk duniya za ta taru a wannan hanyar ba wanda zai tsare wa wani. To da idan aka ce mutane Allah suka saka a gaba, To za ka samu ƙaunar juna a tsakaninsu, don babu abin da za su yi hasada a kansa. Sai dai kowanne yana ƙoƙari ana munafasa, so yake yi gaya zai yi tsere wa ɗan uwansa, yana ta kallon wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna. To wannan shine ke fatan mu fahimci dalilin rikicewar mu, dalilin rudewar mu. Don haka a yanzu muka zama babu jagoranci. Duk al'umma ta ba ta zuwa ta da jagoranci, wannan al'umma ta watse. A cikin 'yan uwa wanda muke irin wannan lakcocin tare da su, akwai wanda ya tafi Rasha karatu na likita. Yana zuwa hutu sai zo gurina, sai ce da suka je Rasha sun kafa ƙungiya ta musulmi, wai za su fara kiran sauran 'yan ƙasashen duniya akan su shiga musulunci. Sai suka ga duk wanda suka yi kira daga ƙasashen Turai ya shiga musulunci, sai ce so kuke na iskance shiga musulunci na iskanci, su ce sai ce su ce masa i dan ni a inda nake ina da shugaba ne zai gaya mana na ji, amma ku ba ku da shi. Ya zan fita daga cikin tsari in shiga cikin rashin tsari? Ya ce haka suka gamu da shi a Rashan nan, duk ɗan ƙasashen Turai suka suna musu magana, wannan za su gaya musu. To kaga na farko kenan abin da muka lalace, duniya take mana, take kallon mu da wannan. Sannan na biyu, muddar al'umma ba ta da ilimi, wannan al'umma koma baya ce. To al'ummar mu ta waye gari karatu babu. Isra'ila rubutu suka yi suka buga a jarida, suna cewa za su cuci musulmi ta guri kaza ta guri kaza. Wanda ya buga ɗin nan da nan parliament na Isra'ila suka yi kiran taron gaggawa cewa wane ya ka tobara domin ya buga fulanin ɗinmu ya fita. Shi da ya buga ɗin sai ce bana neman afuwa, na buga. Dalili na a nan gurin, musulmi ba sa karatu. Waɗanda suka yi da za su yi karatun a cikinsu ba sa fahimtar abin da suka karanta. Sannan waɗanda Allah ya sa suka fahimci abin da suka karanta ba sa aiki da abin da suka fahimta. In kuma an yi sa'a an samu masu aiki da abin da suka fahimta, ba sa daɗewa, su ne citta ce mai yajin fara, sun fara sai su watsar. To kaga hotonmu kenan a gurin duniya, suna kallon mu da irin wannan tsarin. Sannan ba mu da haɗin kai. Duk inda ake so a ci mutuncin musulunci, to za ka tarar musulmi ne ake haɗa kai da su. Wani gurin masu za ce da kafirai ku koma gefe ɗaya, su za su zo su yi maganin abin. Sannan kafiran su kuma zo su riƙe musu ƙaho, su zo su bar su dinga tatsan nono. Yanzu abin da ya faru a Afghanistan, ai Amerika da ta je gurin ta tabbatar ta fito gaba da gaba ta yi rigima da wayannan ba zai yiwu ba. Sai ta je ta nemo musulmi 'yan gurin, ta ɗauki zuma ta lasa musu a baki saboda abun duniya, sai suka yadda, su suka fita suka dinga yaƙin, sai da suka murusa komai, sannan Amurka ta zo. Iraki ɗin nan musulmi ne suka rubuta takarda suka dinga aika wa Amurka, su suka dinga hura wa Amurka wuta, suka bata kowane irin sirri. Amurka ta zo ta ruguza abin. Yanzu da su da Amurkan gabaki ɗaya hankalin kowa a tashe ki, a rasa yadda za a yi. To ko ukun nan muka tsaya, to mun tabbatar al'ummar musulmi a wannan zamanin mun rikice, mun ruɗe. Idan ka ɗauki Kano yanzu, abin da muke ciki na maganar aiwatar da shari'a, ba wani kafiri da yake kawo mana cikas. Musulmanmu ɗin nan su ne masu cikas ɗin nan. Su ne za a zo wani abin ya zo, wani mutum wani abu za a rubuta ya biyo ta ofishin wani da ya ga ya shafi abin da zai wani sai ya ɓoye shi. Wani ma ƙaramin ma'aikaci ne sai je ƙarƙashin kujera ya sai wata uku ba ga abin ba. Sannan kowanne yana ganin cewa dan me za a yi kaza, da an ga za a yi nasara a wani sai ai ko aka yi nasara mu mun kare. Lokacin da aka zo aka ce za a yi doka ta harkar abin hawa, aka yi ta, aka fara aiwatar da ita. Daga yin wannan sai gashi musulminmu 'yan Kano, da farko abin da aka fara, aka je muka kirawo masu hotel-hotel, sai da muka samu hotel guda 73, kowannensu ma sha ake, muka zauna da su, aka tattauna, aka samu matsaya, amma ba mai ƙarfi ba. Aka sake samun lokaci, aka sake kirawo su, Suka yi kiki kaka, wani ya tashi ya ce shi shekararsa 70, ya samu wajen shekara 60 yana shan giya, don wani mutum yana son shiga aljanna ba zai hana shi shan giya ba. To aka tashi aka yi kace-kace, aka ce ko ya yadda ko ya bar Kano. Suka haƙura, suka ce sun yadda. Bayan an yi wannan da su, sai suka sake yin gayya, suka sake tafiya gidan gwamnati, muka je da su aka zauna. Nan ma suka ja, gwamna ce ai ba compromise akan wannan. Waɗansu suka ce za a zo a rasa kuɗin shiga, ce sai dai in tirejaran gwamnatin Kano za ta zama wa kokobo, an yadda. Aka tashi aka sun firgita, mutanenmu 'yan Kano su suka je suka kirawo su, suka ce kar ku bi wannan, ku ci gaba da harkar ku, in aka matsa ku ta da doke-doke za mu taimaka muku da mutane a ta kona-kona a garin. Allah ne san iya da matsala za ta tsaya. Musulmi ne suka yi wannan. Bayan an yi wannan, to aka zo maganar wannan doka ta hanya, aka ce an zauna da masu acaɓan nan, aka yi su, aka sasanta tsakaninsu, aka fahimtar da su, aka sake zuwa aka zauna su a Murtala Laburare, aka yi musu bayani filla-filla, aka gaya musu matsayin Allah subhanahu wa ta'ala, aka gaya musu irin yadda ya wajaba musulmi iba Allah. Suna gaya musu cewa duk lokacin da aka zo yin wani abu ɗan adam zai aiwatar, to dole abubuwan da zai yi wa farashi, wannan abun kimarsa kaza ce, wannan abun kimarsa kaza. To a cikin dokan nan ta hanya, magana ɗaukan mutum uku, magana tuƙin ganganci, ma'ana ɗaukan mata, to wadda tafi kima tafi daraja shine hana ɗaukan mata, domin wannan Allah kaɗai ta shafa. Duk wanda ya san Allah yake kishinsa, duk abin da aka zo da shi a duniya baya damun ka, in ya shafi Allah sai dame ka. Annabi Sulaimanu alaihi salam, lokacin da ya nemi tsuntsun na alhuda-huda ya rasa, ya ce sai ya yanka shi ko ya mara azaba ko ya zo da hujja. Da huda-huda ya zo, sai ya ce da Annabi Sulaimanu alaihi salam, a hattu bi ma lam tuhid bihi, ni na samu ilimin da baka da shi. Amma kaga bai damu ba. Sai ce waji ita kame saba'in bina ba'in yaqin, na zo maka daga Saba'i da labari tabbatacce. Annabi Sulaiman yana jin sa bai damu ba. Sai ce ni wajadtu imra'atan tamliku, na tarar mace ce sarauniya take sarauta su, bai damu ba. Sai ce wa utiyar min kulli shay, Allah ya ba ta baiwar komai, mulkinta ya ji girib gijib. Annabi Sulaiman bai damu ba. Sai ce walaha arshun azim, kuma tana da gado babba, bai damu ba. Sai ce wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah, na same ta da mutanenta suna bautawa rana ba Allah ba. Sai daura fuska, sai to yanzu zamu maganin ta. To wannan shi ake so, shi aka ce wannan ɗaukan mace a babur shi Allah ifiki, kuma da wannan Ubangiji zai tashi alkiyama. Harkar zina ita ce za ta sa Allah ya sa a busa ƙaho ya rusa duniya, dan baya santa. Aka zauna da shugabannin a caɓan nan, aka nuna musu, su da kansu suka yi bayanai cewa idan suka zo suka fito, waɗansu sun suka fito aiki, a wajen aikin nan nasu, to in yi sallar asuba a lokaci ba zai sake wata sallah ba sai bayan 9 na dare, domin ɗauke-ɗauken da suke na mata, irin jin daɗin da suke ji da ɗaukan da irin abin da yake fita daga jikinsu na larura, ba dama su iya sallah da haka. Sai in dare ya dawo ya wanke suturarsa, sannan ya wankan tsarki, sannan kuma ya samu dama ya rama azara, ya rama la'asar, ya magarba, ya isha. Suka tabbatar mana mafi yawansu akan haka suke. Kaga an tabbatar abin ya saba wa Allah. Sannan aka sake samun tabbas cewa mutanen nan mafi yawa in sun ɗau mata, in matar ta sauka, ita kuma daɗin da take ji na haɗuwa da mai babur ɗin, shi ma abin da yake fita daga jikinsa sai sun wanke siddin. Sannan na uku, aka samu cewa inda za su kai namiji su karɓi ₦70, mace 30 za su karɓa don kar ta ki hawa. Kaga ashe abin da ya saba wa Allah. Sannan a ƙananan hukumomi sai aka tarar duk inda ake zuwa gidan 'yan duba, to su suke ɗaukan matan su kai. A guraren wannan kuma irin fasadin da ake yi, Allah ne kawai san iyakacinsa.
Matan aure suna da wasu bukatu na mallake miji, ba za a yi musu ba sai an sadu da su, wasu suke kai su. Sannan a wani su kana komun ko muka zauna aka yi bincike da su, suka ce mafi yawansu kawalai ne. Matar aure a gidan mijinta wani zai ce yana son mace, su za je su gama shirya ta su ɗauko ta, su tafi da ita su kai ta a gama biyan buƙata sai su dada ita gidan mijinta. Amma da aka zo wannan abun aka ce za a yi shi aka fara, sai suka ja daba kamar ba a yi wancan zaman da su ba. Nan da nan mutanenmu na Kano suka dinga ba su kuɗi, aka tafi jihohi aka dinga ɗauko hayar mutane su ce ba su yadda ba. To daga kallon wannan kasan musuluncin nan musulmin nan su suke masa illa. To da aka ga wannan abun ya ƙiwa, kowa ya ja daba, 'yan sanda wane ne duk an yi ƙoƙarin yaya za a yi wannan abun ya karye, ya ƙi karyewa. Sai musulmin suka sake tafiya, aka sake ƙulle-ƙulle. A ƙarshe sai aka ce shugaban Hizba ya rubuta takarda ba bisa ƙa'ida ba, ya aika Iran, ya aika Libya. Nan da nan aka yi shirye-shirye, sai aka zo aka ce ai kamata a kama shi, ba wanda ya sani, sai aka ce an kama shi. Sannan a lokacin da aka yi nasarar wannan na hawa babur ɗin nan, kuma an fara maganar karuwanci, har an yi zone, senatorial zones guda uku, duk an gabatar da abubuwa a wannan yanayin daga farawa kafin ma a ce an kai ga cewa kaiwa na bari, har an samu ƙanar kumi 16 an share karuwanci a ciki. Amma mutan Kano su suka je suka zuga wancan kafirin, aka zo aka kawo wannan cikas ɗin yanzu halin da ake ciki. Yanzu kwamishinan 'yan sanda na Kano ai musulmi ne, a ce mutumin Sokoto ne. Amma ka gwamnatin Kano ta kafa kotun tafi da gidanka akan dokar hanya. Chief Judge a ka'idar dokar ƙasa shine yake kafa kotun, ya kafa. Kuma majistarori ya kafa guda biyar, amma har yanzu wannan musulmin bai ba da 'yan sanda da za su yi aiki ba saboda kada hana hawan mata babur. Kuma dukkanin ku shaidu ne, akwai wani ɗan sanda da yake tsawa akan wannan, kuma ya san doka ce, aikinsa ne ya tsare doka, ma tun ta shafi Allah ba za a yi ba. Musulmi ne fa muke wannan. Ana cikin wannan harkar maulidin nan ta zo, musulmi ne sai ce bayan da za a ga 'yan hizba a filin idi. A ƙarshe ya tura 'yan sanda ce ba za a yi maulidin ba ma. Yara suka dinga zuwa daga ƙananan hukumomi, aka dinga tsorata su da bindiga, suka dinga korarsu, sun kori mota ta fi 17. Sai da suka ga abin kamar zai ɓaci sannan suka haƙura. To har yanzu a cikin irin wannan ake, musulmi ne suke ta hura wuta, suke ta hura wuta, suke ta hura wuta. To duk inda aka wa musulunci illa zaka tara musulmi ne suke yi. To saboda haka halin da muke ciki muka kalle mu a yanzu, to za mu gane cewa wato hali ne na ni'asu, hali ne na dukkan mai hankali sai je tausayi mu a kansa. To nake ga watakila in akwai na uku na huɗu da zan ƙara, shine mun waye gari mun lalace, yanzu ba mu da tarbiyya. Rashin tarbiyyar mu shine ba mutunci tare da mu yanzu. Meye mutunci? Ya mace ita ce mutunci. Ko matar mutum ta aure, ko mahaifiyarsa, ko ‘yarsa, ko ‘yar uwarsa. Duk abin da ya taɓa mutuncinsa to ya taɓa shi fiye da shi a taɓa shi. Dan mai mutunci gara ka zo ka doke shi, gara ka zo ka ci masa mutunci da ka taɓa mutuncin ya mace. Ko da bai santa ba, inda yana da kishi a ransa, to wannan abin ya taɓa shi. To yanzu wannan ƙidayar da aka yi ta fallasa mu. Matan aure ne suka dinga fita daga gidajen mazajen suna tafiya Kano kuma masu nisa, a can suka dinga kwana. ‘Yan mata haka suka dinga yi, waɗansu yaji za su daga gidajen mazajensu, ba za a bari su koma gidan miji ba sai kurin a sama musu gidaye su tafi. Bayan an yi an gama guraren duk da aka yi sansanin irin waɗannan da aka zo kwandam kama a gurin ake kera shi. To daga kallon wannan an san al'ummar mu ta ɓaci. Bari ba mu misali na kakanninmu da iyayenmu ma. Na farko suna da jagoranci. In ka kalli Kano, sarkin Kano aka sani, alƙalin Kano kawai aka sani.
In aka ce alƙalin Kano ya ce kaza shikenan, sarkin Kano ya ce kaza shikenan, limamin Kano ya ce kaza shikenan. Ko a unguwa wani abu itashi aka je gaban sarkin Kano aka ce ana rigima, sai ce unguwar ba wane da wane, sai shi kuma mutanen arziki ne kuka tsallake su, ku koma can. Idan mutum yana unguwa yana sai da rake ko yana sai da goro ko yana sai da tsintsiya ko yana sai da makamancin wannan, idan akwai ɗan tata a unguwar, idan wani abu ita so musu da wani talaka, wancan tsohon zai je ya gayawa. Idan ya gaya masa sai ya kiran ɗan tata in akwai shi a unguwar. Da safe ya ce in ka dawo daga kasuwa ka zo ina neman ka. Gidansa za shi ko shimfiɗar kirki babu a gidan, haka zai je zauna ya gaishe shi ce gani na zo. Ya ce so kake ka zama lalatacce, an kama kukanka kan na ƙara ji magana ta mutu. Yanzu a unguwanni suwa suke da kima, a cikin gidaje suwa suke da kima. Amma ga da iyamu da kakanninmu haka suke. Kuma a unguwa duk mutumin da ya shigo bai san kowa ba, in ya ga yara za su yi wani abu sai musu duka. Da yaro ya je gida yana kuka san dukansa za a an san babba ne ya taɓa shi ba daidai ba. Sannan duk mutumin da ya ba daidai ba aka kwaɓe shi, to zai ce ba mu da masoyi fiye da wanda ya kwaɓe ni. Domin ba mai ƙaunarka ba wanda zai ga kayi da ba daidai bai hana ka. Domin ƙarshen lalacewa ɗan adam a ce ba shi da mafaɗi. Amma idan akwai wanda zai gaya maka ka ji, shine kamalar ɗan adam. To da duk iyayen da kakanninmu suna da wannan, yanzu mu kuma ba mu da shi. Sannan harkar mutunci da sanin kima ta ƴa mace, da idan za a je gidan biki, mata ba sa fita gidan biki da rana, da asuba suke tafiya, sai sun je gidajen sannan a unguwar ake fitowa daga masallaci sallar asuba. Kuma za su yi zamansu a gidaje, ba za su fito ba sai da almuru duhu ya yi sannan su fi gidajensu. To yanzu kuwa su za su fito tsakar sai ƙarfe 1 rana, sannan gari ya gama cika ya batse, sannan za a tafi gidan biki. Kuma an je ƙofar gida za a fito, a nan za a zo a dosa rawa a yi ta yi. A ƙarshe saboda lalacewa kakar amarya wadda da ita lokacin tana gane ta wancan take yi, a lokacin da ta zama tana da ƙafa uku, lokacin da mutuwa ta aiko 'yan zaman ɗaki tare da ita kafin ta zo ta ɗauke ta, ita ce za ta fito ta fara rawa, ta zama babbar gwaza. Kaga abin da ya same mu kenan, amma da ba haka ake ba. Sannan al'ummanmu a nan ba a wani guri ba, me ɗan kasuwa zai tafi banki ya ɗauko kuɗi, in aka kawo masa kuɗin ɗan kura zai kirawo, sai ce a jibga masa, kuma nawa zan biya ka. Idan ya faɗa ba zai biya shi ladan ba, sai zubga masa, sai ce tafi guri kaza ka kai. Haka ‘yan kuran nan za su tafi su dinga tura kuran nan tasu sai sun kai har tashar da aka ce. In suka je, idan kwabo 4 aka yi, za su ce kwabo 4, ba za su ce kwabo 5 ba, su ƙara kwabo ba za su yi ba, 100 ba za su ƙara ba. Kuma idan kuran nan tasu ta lalace ko taya ta wani ba, a cikin garin nan za su batta su tafi su je neman gyara, sai ta wuna nan ba wanda zai ɗauki sun kwabo a cikin kuɗin. In suka je suka kai masa, idan kuɗin na wani ne a ƙauye, sai nemi motar fasinja cika ta da kuɗi a ɗora fasinja, duk akan kuɗi suke. Idan aka je suka sauka, sai a nemi ɗan kamasho a juye masa kuɗin, ya nemi kuɗin a bashi. Wanda suka san wannan har yanzu da hankalinsu da komai nasu da ƙwarinsu, ba wani abu ne da ya daɗe ba. Ƙofofi irin na gidajenmu na da sai ga wani irin katako ne, ba ma wani ƙyaure sosai, ba ma wani wata sakata, saboda ba wani abu da yake faruwa. Idan mutum ya je kasuwa ya siyo hatsi, gero ko dawa, ya ɗoro mai jaki, unguwa zai zo ce ina ne gidan wane, babu wanda zai ƙarya ya ce ni ne mai gidan ya karɓa, sai ya nuna maka gidan mai abun. In aka zo a sauran ƙofar gida za a dire a kwance a dinga ɗiba har ya ƙare, ba wanda zai saci tafi ɗaya. Kanan nan ba wani guri ba, haka muke. Matar aure idan mijinta ba shi da abu, sai a shekara 2 tana ɓoyewa iyayenta ba su sani ba. Duk mutumin da aka tura shi kasuwanci aka ba shi kuɗi ya tafi daga nan har zuwa Gwanja, zai je ya gama cinikin nan kaf ya dawo.
Zai zo ya dire da uwar kuɗi da riba ya ajiye mai kuɗin, sai abin da aka yi. Amma yanzu ya ina magana take? Mai abinci na sayarwa za ta yi abinci ta yi shi da tsafta kamar yadda ita za ta ci. Idan ta ta miya da daddare, da safe ta yi tuwo, a zo ana siye ana karin kumallo, da tsautsayi zai faru tsaka ta fada cikin miyar ko kyankyaso ko wani abu, to ba za ta sayarwa da mutane ba wanda isa ne, sai a zuba ruwa a zubar da ita tarariya. Da safe sai a ce yau wata lura ta faru ba a yi abinci ba, sai dai a samu a kaɗa wata miyar da rana ta sadaukar da abincin, sai dai ta mutane wanda ya dace. To da haka ake. Yanzu in kuka kalle mu, ai kare ba zai ci mu ba, idan da ruwan sha ne ma ba za mu shawo ba. Amma na gaya mana dalili, wannan abu guda ɗaya, ba mu yi imani da ranar lahira ba. Duniyar nan ita muka yadda ita ce gurin zama, don haka yanda wanda suka yadda ita suka zama kannuka, suna wari tana mushe suke ci, hakan ma muke yi. To idan muna so mu fita, to sai mun yadda da abu uku. Na ɗaya, sai mun yadda Allah gaskiya ne, subhanahu wata'ala, ba wai ba ne ba inki ba ne. Sannan sai mun yadda Allah baya bacci, baya gyangyaɗi, kuma baya rafkanuwa, kuma baya saba alkawari. Sai mu kuma yadda Allah baya wa mutane kuɗin goro, da mutumin banza da mutumin kirki Allah ɗauke su ɗaya a lahira, ba zai taɓa yiwa ba. Afa na ja'alul muttaqina kal fujjari, Allah ba zai wannan ba. Yanzu haka muka ɗauka, shi yasa muke wa Allah abin da muka da muka ɗauka za mu ci karan babu baka, Allah zai ɗauke mu da mu da sahabbai ɗaya. To sai mun yi wannan imanin. Sannan sai mun yarda cewa duk abin da Allah ya kwaɓe mu ya hana mu, to wannan abin shine cutuwa gare mu, dole mu bashi. Sai mun yarda duk abin da Allah maɗaukin sarki ya ce mu yi, to gwargwadon ikon mu za mu yi. Amma wanda ya ce mu bari da ba magana gwargwadon iko, dole ne mu bashi. Kamar yadda Annabi sai ya ce ma na haitukum anhu fattanibu wa ma amartukum bihi fatu minhu mastata'tum. To mun yi samu wannan imanin da Allah subhanahu wataala, to sai kuma imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa mai gaskiya ne. Wanda suka fi kowa kinsa a duniya irin su Abu Jahal, irin su Akhnas ibn Sharik, an tambaye su cewa a Muhammadun sadiqun am kazibun, Muhammadu mai gaskiya ne ko makarici ne? Ya ce wallahi inna Muhammadan la sadiqun ma kaza Muhammadun qaddu. Muƙiyansa na ƙarshe a duniya shi ce ya rantse da Allah ba da Lata da Uzza ba, Muhammadu mai gaskiya bai taɓa ƙarya ba ko so ɗaya. To wanda yake da wannan, kuma Allah ya ce azizun alaihi ma anittu, duk abin da zai wahal da ku ya fi damunsa, ya fi nauye ya safiye da ku. Sannan harisun alaikum, mai ƙaunar alheri ne gare ku fiye da kuke neman alherin a kanku. Bil mu'minina ra'ufur rahim, mai jin kai ne, mai rangwame ne shi ga mu'minai. To wanda yake da wannan siffar izo saboda mu, saboda addini nan isame mu, saboda kada mu ƙuna mu saɓi, ya haƙura da duk bala'in da aka yi masa a duniya. Shekara 23 bai taɓa cin abinci ya ƙoshi kwana 3 a jere ba, saboda wannan addinin izo isame mu, saboda kar mu mutu mu shiga wuta. Duk abin da zai halaka mu, wannan bawan Allah mai cikakke daraja alaihi salatu wassalam sai da ya mana bayani kuma ya gaya mana yanda za mu kauce masa. Duk abin da zai mana amfani duniya da lahira bai bar mu ba alaihi salatu wassalam, sai da ya mana bayani ya gaya mana ta yanda za mu cin masa. Sahabbansa radwanullahi alaihim suka tsaya tsayin duka, suka tantance komai, ba su ƙasa a gwiwa ba sai da suka ɗauko mana dukkan amana suka ajiye mana. To sai mun amince masa, ko mun yarda cewa mai masa biyayya, wato wadda babu zancen dubawa, wajibi ne. Huzaifa ta ɗan Badar Limani radiyallahu anhu ya gaya mana yanda ake wa Annabi alaihi salam. Akwai tabi'i, wannan tabi'i wata rana da ya ji sanyin inuwa, ya ji daɗi, Sai ce da Huzaifa, wai ku kun zauna da Annabi alaihi salam? Ce ƙwarai kuwa. Sai ce Annabi yana tafiya a ƙasa zamanin ku? Yace sai ce da zamanin mu ne, ina za mu ba Annabi ya tafi ƙasa, a baya za mu dinga ɗaukan sa, goya shi za mu dinga yi. Ko ka zauna da shi kuka sa wani dama amma kuka bar shi ya sha wuya. Sai Huzaifa ya ce yanzu da ta faɗi ga sassa ko? Sai ce bari in gaya maka rana a Hazabu wadda Ubangiji yake cewa wa zilzilu zilzalan shadida iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum iz zagatil absaru wa balagatil qulubul hanajira wa tazunnuna billahi zununa hunalika ibtuliyal mu'minuna zilzilu zilzalan shadida. A wannan lokacin ya ce da daddare ana tsananin sanyi kamar kankara na zuba. Annabi alaihi salam ya yi sallah raka'a biyu, sai ya ce da sahabbai ridwanullahi alaihim, a cikin ku akwai wanda zai iya tashi ya je zaga mun gwararren nan, ya mun bincike, leƙen asiri, ya ga halin da kafirai suke ciki, ya dawo ya gaya mun in masa tabbas ga gidana ga nasa aljanna. Huzaifa ya ce duk tarin sahabban nan har su sai na Ali wanda ya aka haifa masa dan fari, ya ce sunansa Harbu yaƙi, bai iya tashi ba. Tuk aka saboda tashin hankalin da yake cikin matsalar. Ya ce amma da manzo Allah sallama ya ce ina Huzaifa, to ya ce ha ana za Rasul, ce tashi ka je. Sai tashi, saboda sun yadda cewa ya masa da'a tilas ne, ko ba za ka shiga aljanna babu zancen aljanna ko na ba. Haka Allah ya ce ya lazina amanu tajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Sai mun yadda duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi kiran mu akai a nan rayuwar mu take ta duniya da ta lahira. Mun aje wannan fasikancin da iskancin da muke ciki a yau da munafunci. To sai mun la'akari da wannan, mun yi wa Annabi alaihi salatu wasallam biyayya, mun yi da'a ko mun yi imani da shi. Sannan abu na uku, sai mun yadda wannan duniyar kankanin abu ce, ba ta da kima. Sai mun kalle ta da idon basira. Da farko mu kalli Annabi Ibrahimu alaihi salam, shine dai baban annabawa alaihi salamu, shine wanda Allah ya ce mana ba tara yake ba, ya cika 10. Wannan bawan Allah, Allah da kansa ya ce kana ummatan qanitan lillahi hanifa kuma shakiran li an'umi istabahu, mai godiya ga neman Ubangiji, kuma Allah ya zaɓe shi, Allah ya masa kaza masa kaza a lahira da cikin nagartattu. Amma mai wannan darajar, matarsa da ɗansa, Allah ce ɗauke suka kai su ƙungurmin daji ka yarka tafi. Ya ɗauke su ya kai su daji, ya haƙura ya tafi. To idan wannan filin yana da kima ba za a yi haka ba. Sannan shi kuma aka zo aka yi rami ƙato, aka dinga zuba itatuwa gumagumai, aka hura wuta ta kama ringes, ya zama na tsuntsu ba zai iya wuce ta saman gurin ba saboda tsananin zafi. Aka cire masa tufafi, ba a bashi da kozare ba, aka sa shi a majajjawa. Shi fa Ibrahimu alaihi salam aka jefa shi. Filin da ike wanda suka fi kowa a gurin Allah irin wannan wulakancin ba gurin da zaka amince da shi ba ne. Sannan sai ga Annabi Yusuf alaihi salam, wanda an tambayi manzon Allah sallama man akramun nasi, waye fi mutane daraja? Sai ce Yusufu. Sai ce karimun Ibnu karimin Ibnu karimin Ibnu karimin, mai daraja ne dan mai daraja dan mai daraja dan mai daraja. Domin shi Yusufu ne alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam, kuma dan Yaqubu ne alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam, sannan dan Ishaq ne alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam, sannan dan Ibrahimu ne alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam. To kun ga wannan karimun Ibnu karimin Ibnu karimin, ku ga yanda aka tuɗe mata tufafi aka jefa shi a rijiya, haka ya zauna. Bayan an jefa shi cikin wulakanci, sannan aka fito da shi daga rijiyar, aka sai da shi kamar yanda ake sai da haja da ta riƙe wa ɗan kasuwa wuya yana neman kai da ita. To filin da ike wa masu daraja irin wannan wulakancin, to kai kanka ka san ba fili ne na mutunci ba, fili ne da ya kamata kai kaffa kaffa da shi don bai san darajar mutane ba. Bai kamata ka miƙe kafa a kansa ba don bai san darajar ka ba.
To sai ga shugaban halittar gaba ɗaya, shi ma sai gashi afujajin ya fita cikin dare, sai gashi sai dai kwana 3 a kogo ana neman sa a zo da kansa, sai gashi ya fito ana bin yanke afujajan aka tafi wani garin. Gurin da ike wa masu irin wannan darajar haka ba gurin zaka miƙe kafa saboda shi ba ne, ba inda zaka tsaya ka ce zaka mai da hankali ka kwantar da hankali a kansa ba ne. Sannan ka kalli wayannan bayan Allah da aka yi hakan, tata ita kanta duniyar nata mutanen wanda suka amince mata, ga yadda take musu. Ku dubi yanzu Chastelo na ƙasar Liberia, duba sharafin da ido mutanen da ya karkashe, duba irin abin da ya dinga sharewa a ƙasar, amma gashi sai gashi ya gudo Najeriya aka yaudare shi izo, sai gashi ya fita da afujajen kai ba hula a boda aka kama shi, yanzu aka tafi da shi ƙasarsa kamar irin kazan nan roya mata shegen duka, haka ya zama yanzu ana taɓa shi na sun da kai, aka tankaɗe ƙiyasa aka shigar da shi kurkuku. Kun ga yadda duniya take, ta kufi da ali wata uli safala, sai ta samu na sama sai ta mako shi ƙasa, sai ta saka mutum a lalle, sai ta raba goro, sai ta yi shela, sai an zo an taru ta ɗaga shi sai ta damfara shi da ƙasa, ya fasa kai, ya rasa samun ƙwallon da zai zuba sai da jina. To gurin da yake da irin wannan wajibi ne mu ɗauke shi da ƙimarsa, kar mu ba shi farashin da ba nasa ba. Idan aka ɗauki duniya kamar yadda muka ɗauke ta yanzu, aka ba ta daraja, aka ƙi Allah saboda ita, aka daina addini saboda ita, yara da manya, maza da mata, kowa ita kawai ike yaƙi ike nema, ita ce aljannarsa, rashinta shine wutarsa, ita ce Allahnsa, ita ce komai nasa. To muka samu kanmu a wannan, to mun san mun shiga uku kuma. Ba gurin da ake wa irin wannan ba ne. To wajibinmu mu tsaya tsayin daka, mu ɗauke ta inda take, domin kan mu shige yau mu ta gabuni. Gabnu shine kamun gada Bahaushe yake faɗa. Misali a ce biran nan, sai wani ya zo ya ce da wani, dan ba zan ce ni ba, ya sai ce da wani, wannan biran ka saye shi miliyan 10. In ka saye shi miliyan 10, to za ka ci riba, wataƙila ka sai da shi miliyan 100. Sai mutum ya je ya ɗauko miliyan 10 sa ƙyal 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 ibiya ikarba. To kuma inda ya ce za a siya miliyan 100 ɗin nan, ba wani guri da ake siyan biran gaba ɗaya sai nan. Sai da ya je kai biran, sai aka ce wannan biran kuɗinsa ₦10 ne, ko babu inda za ka je a karɓe shi sai nan, kuma iya haka za a karɓe shi. Shine ake kira kamunga. Wanda duk ya ba duniya kima sai ya je lahira Allah ce masa ba ta da kima. Saboda haka kuma daman aljanna ka an karɓe ta, domin kullu nafsin bima kasabat rahina. Kowa da ya zo duniya Allah ya karɓi jingina aljannarsa ya ajiye, ya ga ya zai wa da duniya. In ya karɓe ta ya ba ta kima, to haka je lahira aljannarsa an riƙe jinginar bai isa shiga ba. Shine Allah ke cewa zalika yawmut tagabun. To wannan kimar da muka ba duniya yanzu dole sai mun ajiye ta, sai mu kama abin da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi suka tsara mana. Saboda haka abin da ya kamace mu, mu yi ƙoƙari a duk inda muka samu kanmu mu samu shugaba. Tuna nawa sai ce musulmi su uku in sun fita za su yi tafiya, wajibi a samu jagora a ciki. Mu samar da shugabanci a cikin gidaje, mu samar da shugabanci mu daure mai biyayya a unguwanni, sannan mu samar da shugabanci mu daure mai biyayya a gari, mu samu mu yi a ƙaramar hukuma, sannan jiha, ƙasa, duk abin da yake in dai yayi daidai da Allah to mu bi, wanda ya saba Allah ne la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi. Sannan mai ƙoƙari mu zo masu haɗin kai. Na farko mun haɗa kai mu zo muna ƙaunar juna, mu fitar da hassada da ƙyashi da ganin da ƙyashi da ƙeta a cikin zukatanmu. Sannan idan mun yi wannan, mu zo ko masu taimakon juna ta harkar abin da Allah hore mana. In ina da ilimi in koya wanda ba shi da shi. Idan ina da ₦100 na waye gari da ita na ga wani ba shi da koko ban ba shi 20. In wani bai taso wa ɗan uwa, mu taru mu taimaka mu ga ya zami masa. Duk lokacin da wani bai taso muka ga wani ya zo ba musulmi zai zo ya shigar mana shigo ba musulunci, sai mu ce masa a'a, A wani shafe mu na musulmi mu za mu yi, amma kai ba za ka shigo ciki ba.